Babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bana son gwamna ya san halin da nake ciki, don na shirya zuwar mishi da wata magana mai girma, idan ko har ta tabbata to ni. Akan yaron shugaban kasa, idan ko har abin da nake fata ya tabbata to ba ni ba har kai ɗin nan kakarka ta yanke saka. Suka kwashe da wata mahaukaciyar dariya suna tafawa. Halluru ya ce, "Me kake shirin yi ne, Mansur? Dan na san halinka wallahi cike da bai." Wata dariyar ya iya miƙe yana ɗaukar wayoyinsa yana cewa, "Abin sirri ne Halilu, ban yi maganar da kowa ba. Sai kai, don haka idan kai haƙuri zaka ji komi, tashi mu je. Idan ta yi wari zaka ji." Kowa ya shige motarsa ya kama gaban shi. Hajiya Batula ce zaune, uwar gidan Alhaji Halilu. Hamshakiyar mace mai ji da kanta, wayayyar mace, ita da yaran da su huɗu. Namiji mai kimanin shekara 32, Samir, amma har yanzu bai yi aure ba. Sai biyar ‘yar boko mata kawai ya sanya ma gaba da yawan zuwa club. Sai mai bi mashi Siyama, 27 years, ita ma bata da aure. Sai kanwarta Fadila, ita ma bata yi aure ba, tana da 23 years. Sai auta Fadil, 15 years. Duk ɗayan shi ba su da wata tarbiyya saboda shi a gidan shi kowa rayuwar da ya ga dama yake yi. Shi yasa duk yaran shi suka taso a sangarce. Kuma matar shi ma ba mutuniyar kirki ba ce. Ita ma babu ruwanta da yin yaro magana in yi ba daidai ba. Shi yasa suka taso a sangarce, babu abin da suka iya sai chatin da yawace yawace. Musamman ma Samir da Siyama, saboda su duk sun gama yawace yawacen su. Shi Samir ya ɓata ɗiyan wasu, ita kuma Siyama wasu samarin sun ɓata ta. Amma a haka take cewa tana son Isa ɗan gidan Alhaji Mansur. Shi kuma a duniya babu wacce ya tsana sama da ita. Amma ita duk bayan kwana 2 sai ta tafi gidansu wajen shi, amma ko kallo bata ishe shi ba. Dan ma yana raga mata ne saboda daɗin shi. Saboda yana da labarin duk iskancin da take yi a waje. Mai dama dama cikin su ita ce Batila, saboda ita babu ruwanta da tara samarin banza. Fadila ta fi su nutsuwa da hankali. Sai dai ita ma matsalar ta bata da addini, saboda a gidansu ba wani damuwa aka yi da Islama ba. Babu mai zuwa cikin su sai dai boko ita ce kowa yake zuwa. Fadila ita ma bata iya aiki ba, bar ta dai da zuwa school sai kallon fim. Amma dai ta fi kowa tunani a gidan, har ma iyayen nasu ta fi su halin kirki. Kuma saurayinta ɗaya wanda take ta burin yin aure da shi nan da shekara ɗaya. Duk da ba ra'ayin dadinta ba ne, saboda ya ce sai ta yi masters ko ya aurar da ita. Kamar yadda Siyama ta yi wannan shekarar ta gama masters ɗinta, amma ita aure take so, ba ta fatan ta kai shekarun Siyama a gida. Duk da ta san aure nufin Allah ne, amma ka yi shi lokacin da ake son ka. Tunda yanzu ta samu wanda yake son ta, ai ta huta, babu ita babu wani masta can ta yi masta ɗinta a fannin kula da miji. Ita ma dai babu wani aiki da ta iya, yanzu ne ma take son koyon aiki saboda wata ƙawarta ta sanya ta a group na Hausa Novels. Tana karantawa sai ta ji ita ma tana so ta riƙa yin girki da kanta in ta yi aure. Don haka dole ne ta fara koyar shi tun yanzu. Tana so ita ma in ta yi aure ta riƙa yi ma mijinta girki da kanta, don ta ji mutane suna hirar cewar miji yana son akwai da yaushe abincin da zai ci a ce matar shi ce ta dafa mishi shi. Da yake tana group group yanzu tana ɗaukar lecture, balle ma ranar da ta karanta wani littafi na Nana Aisha mai takin 'yar aikin gidana ta zama matar mijina. Ai tun daga ranar ta fara koyon girki, don tana tsoron kar mijinta ya yi mata irin yadda Habib ya yi ma Hafsa a cikin littafin da ya auri 'yar aikin ta babu boka babu malam. Kullum in tana koyon girki a gida dariya suke yi mata, amma ita ko kula su ba ta yi. Ummar su Hajiya Batula har cewa ta yi menene take wahalar da kanta na koyon girki. In tana tsoron kar ta tashi aure bata iya girki ne ba, to ta bari ranar da ta tashi aure za ta nemo mata 'yar aiki, kama daga mai wankin kaya, shara, wanke-wanke har ma da girki. In ma tana tsoro a ce mijin da za ta aura ba zai iya ɗaukar mata nauyinsa ba, amma ta ce ina ita take so ta koya da kanta. Sai Umma ta ƙyale ta saboda ta san halinta ba kalar na sauran yaranta ba ne. Yanzu haka ma tashi ta yi ta tafi kicin don tana son ta yi girki ta ci, don ta ɗaukar ma kanta alƙawari ba za ta sake cin abincin 'yar aiki ba. Da kallo Siyama da Samar suka bi ta suka kwashe da dariya. Siyama ce take cewa, "Wallahi buroda yarinyar nan dariya take bani. Sai ka ce ba 'yar gidan nan ba, ni har kunya nake je har firin ɗina su iske ta a kicin. Sai duk dukiyar daɗin mu sai 'yar shi ta shiga kicin." Samar ya ce, "Share ta, ita ta je tana iyawa, kuma ai ita ke son wahalar da kanta. Tun da har Umma ta hana ta shiga kicin, amma ita ta ce sai ta koya, ai ga fili ga mai doki." Siyama ta ce, "Saura su kuwa." Umma ta ce, "Ni wallahi wani lokacin cewa nake anya ko ni na haifa Fadila ba canza mana ita aka yi a asibiti ba. Tun tana karama halinta ya bambanta da naku."
Wai a ce duk tarin dukiyar Alhaji sai wancan yarinyar ta shiga kicin, salon wani ya iske tana aiki ta ja mana abin faɗa a gari? A ce na mai da 'yar ciki na 'yar aikin gidana? Fadila ta ce, Umma kuma fa bata iya ba har yanzu, kullum sai ta shiga Google ko kuma in za ta shiga WhatsApp ɗin dai za ta yi girki. Suka kwara kwashewa da dariya har ma da ummansu. Kamar wani sa'annin juna haka suka ci gaba da hirarsu. Wacce kusan yawan ta hirar Fadila ne suke yi. Har ta gama dafa jalof ɗin makaroni ta ji nama da yaji, kamshi sai tashi yake yi. Da kallo suka bi ta su dukansu. Ta ijiye abincinta a dining sannan ta koma kicin. Ta ɗauko lemon da ta haɗa ta ijiye sannan ta ce da su, "Bismillah brother and sisters, in kun san kun koma mana aiki ku zo mu ci. Umma, in zubo maki ne ko kuma jiran girkin Ladi zaki yi? Dan ni dai ba na ƙara cin abincin kowace 'yar aiki, ina ƙyanƙyami. Ni zan dafa hannuna kuma in ci abinci na." Siyama ta ce, "Allah ya tsare ni da in ci jagwalgwalanki, ina jiran abincin Ladidi in ci in fita." Samar ma ya ce shi ma bai ci, haka Umma ma, amma auta tashi yayi yana cewa, "Ni dai girkin Anti Fadila zan ci." Fadila ta ce, "Girkin da sai da aka shiga Google." Fadila ya ce, "Sorry Nancy." Zuba mashi ta shi ma a plate, suna ci suna taɓa hira. Sai santan abincin yake yi mata, ita ma abin ya bata mamaki na jin abincin yayi daɗi haka. Su kuma su Umma an cika su da kamshi kamar su taso su ci aka suke ji. Amma wata zuciyar sai ta ce masu, duka yaushe ne ta koyi sanwa da har ta kware da za mu ci girkin ta? Wataƙila kamshi ne kawai ke tashi amma babu ɗanɗano. Suna nan zaune daɗin sai shigo suka yi mishi sannu da zuwa. Ya amsa musu yana tambayar su ya gida. Suka ce lafiya kalau. Da dining ya nufo da yake ya kwaso yar banzar yawa. Hajiya Batula ta ce, "Alhaji, Ladidi bata gama girki ba fa." Ya ce, "Babu damuwa, bari in ci wannan." Shi ya ɗauka ko baƙi ne aka yi a gidan sai aka girka musu wannan. Amma bai kawo ba cewar Fadila ce ta yi girkin. Fadila ta yi serving ɗin shi yana ci yana kaɗa kai alamar abincin ya yi mishi. Bayan ya gama ci ne yake cewa, "Hajiya, sabuwar yar aiki muka yi a gidan nan ne? Na ci ɗanɗanon ya canza." Aiko sai suka kwashe da dariya. Siyama ta ce, "Daddy, girkin Fadila ne." Sai da Umma ta yi hana ta amma ta nace sai ta yi. Yanzu gashi ta sa kun ci abinci yana shirin burkita maka ciki. Alhaji ya ce, "Ke ban san zancen banza, wata Fadila kuma?" Wannan karin Samir ne ya yi magana yana cewa, "Ni kai na Daddy na yi mamaki da har sai daga cinye abincin kai magana. Allah ya sa ma ba mu ci ba." Alhaji ya ce, "A'a, wannan abincin ya yi daɗi sosai kamar na hotel. Aiko yau sai na ba wannan 'yar aiki da ta yi shi kyauta." Fadila ya ce, "Daddy, ba fa sabuwar 'yar aiki ba ce ba, yaya Fadila ce ta yi shi." Da yake shi Alhaji Halilu akwai son yara sosai, aiko sai ya ɗaura fuska yana cewa, "Fadila, yaushe kika fara shiga kicin ban sani ba? Salon ki kona hannu ki koma zaune ko? To in na sake ganin ki a kicin sai kin san da sani. Amma ba laifin ki ba ne, laifin Hajiya ne da ta barki kina shiga kicin. Duk tarin yan aikin gidan nan amma sai diyata ta shiga kicin, ina amfanin dukiyar da nake da? Daga yau sai yau kar in sake ganin ki. Ko kuma in sake jin an ce kin shiga kicin." A sanye Fadila ta ce, "Shikenan Daddy," amma a zuci ta ɗauki alƙawarin ƙara zuwa koyo a inda ake koyawa. Kullum daga school za ta riƙa zuwa ba tare da sanin su ba saboda ita ɗaya ce hanyar da za ta bi. Dan ganin ta koyi girki. Tunda ba wani tambayar ta za a yi ba gida a ce ina ta tsaya ba. Suna nan zaune Ladidi ta kawo musu abinci ta jera shi saman dining. Sai da ta yi serving ɗin kowa sannan ta koma ɗaki. Ita kuma Fadila da Fadil sai suka koma saman kujera suka kunna kallo suna yi. Shi kuma Daddy ya yi zaune yana karanta jarida. Bayan sun gama cin abincin ne sai Siyama ta koma ɗaki ta yi brush haɗe da gyara fuskarta. Ta feshe jikinta da turare mai daɗin ƙamshi, ta ɗauki key ɗin motarta. Ta ce da su ta tafi gidan Uncle Mansur. Daddy da Umma suka yi mata a dawo lafiya, Fadila ko sai cewa ta yi, "Cusa kai ba ƙwarjini, kaso mai son kadai. Kullum sai an tafi gidansu mutum, amma shi mutumin da ake zuwa gidansu. In har ka gan shi gidansu mutumin da ke zuwa gidansu, to ba wajen mutumin ya zo ba. Aikin shi ne ake yi wajen iyayen mutumin ɗin." A harzike Siyama ta jiyo tana cewa, "Wallahi Daddy, kamar raba ni da yarinyar nan, ina ruwanta da shiga sabgata?" Alhaji Halilu ya ce, "Fadila, ki daina tsokanar yayarki. Isaac shine mijin da za ta aura, kuma ai dan ta tafi gidansu ba wani abu ne ba. Kin manta yadda muke da baban shi ne?" Fadila ta ce, "Daddy, ni fa ba da ita nake ba." Siyama ta ce, "Wallahi zan fasa miki baki in bai kiyaye ni ba. Yar ƙauye kawai." Sai da Fadila ta fake idan iyayenta sannan ta yi ma Siyama gwalo haɗe da cewa, "Ki gaida ya isa haka Anti Siyama, sai kin dawo, goodbye." Siyama ta kwafa haɗe da yin gaba ta faɗa motar ta ta yi gaba sai gidan Alhaji Mansur.
Kasancewar Mubarak yake ɗauko ta a makaranta saman mashin ko kuma mijin Anti Fatima. To yau Mubarak ya yi tafiya kuma kawai sai ta hau a daidaita, ba ta tsaya jiran musu ba. Kawai gida ta taho, da yake da wuri suka sauko daga school. Sun kusa isowa gida ne a daidaita sahun da ta hau ta lalace, aka yi aka yi ta tafiya. Sai mai a daidaita sahun ya ce ta shiga wata a daidaita kar ya tsaida ta. Sai ta biya shi rabin kuɗin shi, ya ce ya yafe mata su duka. Ta ce a'a, haƙƙin shi ne wallahi, ko rabi ne ya amsa. Ta ba shi rabin kuɗin, ya yi mata godiya yana yabawa da natsuwarta. Sai kawai ta yanke shawarar ƙarasawa gida a ƙafa. Tafa take cikin natsuwa, ta kawo kwanar layin su ta haɗu da wani haɗaɗɗen saurayi. Ya tsaya zai sayi katin waya, tun daga nesa yake kallon ta sosai, ya ji lokaci ɗaya ta yi mishi. Kuma ya yaba da natsuwarta. Tana isowa wajen su sai kawai ya yi mata sallama. Cikin siririyar muryarta ta amsa mishi da wa alaikum salam, ina wuni? Ya ce lafiya ƙalau ‘yan mata, da fatan ke ma haka. Ta amsa da alhamdulillah. Sai ya ce yau an yi saurin tashin ku, ko dai guduwa ne kika yi? Saboda na ga har yanzu ƙarfe 1 ba ta yi ba. Ta fiddo ido waje ta ce a'a wallahi daga school nake, malamin da zai mama maths ne bai zo ba, bashi da lafiya. Ya ce yauwa an zo wurin, daman na san da yawa ɗaliban haka suke, daga sun ga malamin maths ya shigo masu mata window suke durowa. A zuci Shamsiya ta ce ikon Allah, yau na haɗu da mai ɗumi kamar Shukura. Ashe ba da sani ba a fili ta yi maganar sai cewa yi wace ce Shukura kuma. Ta ce na'am mm. Ya ce na san kin ji mai na ce. Ta ce sai an jima yaya. Ya ce haba kanwata jima na. Shamsiya ta waiwayo sai ta ga yayi mata wani kallo mai cike da ma'anoni kala-kala. Da yake yarinya ce ita da bata san ma'anar kallon ba sai ta ce ka yi haƙuri, wallahi an hana ni tsayuwa a hanya. Ya ce bayan wannan kuma da kika yi ‘yan mata za ki tafiya baki faɗa min sunanki ba. Ta ce Shamsiya sunana, sai kawai ta yi gaba abinta. Shi kuma sai ya ce tunda baki tambaya ta ba, ni sunana Ishaq. Tana jin shi amma bata ce kala ba, ta yi gaba tana mamakin kanta, wayya ita ce tsaye da wani saurayi. Abin da bata taɓa yi ba. Ita kanta ma ta yi mamakin yadda ta tsaya tana mashi magana har da bashi amsa. Shi kuma a nashi ɓangaren take ji yarinyar ta burge shi duk da ba za ta wuce shekara 17 ba. Amma shi ya samu matar aure, dama shi bai da burin auren babban mace, ya fi son yar shila, yar yarinya karama wacce bata waye ba. Cikin sauri ya shigo motar shi har ya ga gidan da ta shiga, kuma ya yi tambaya aka ce nan ne gidansu. Sai ya juya motar shi ya dawo gida cike da nishaɗi yake tuƙin motar shi. Yana yi yana tunanin Shamsiya har ya kai gida. Ko da yi faikin sai da ya tsaya cikin motar yana ta murmushi shi kadai. Ko da ya fito bai shiga ɓangaren su ba, fuskar shi cike da annuri ya falo na iyayen shi, saboda yana so ya yi ma mami albashir da ya samu wacce yake so. Har ya shiga cikin falon yana buga murmushi. Amma sai me take murmushi ya bace fat a fuskar shi sakamakon tozali da ya siya mazauna a falo. Ita koko da ta gan shi sai ta sakar mashi murmushi tana cewa welcome my friends. Sai ya ce sannu da zuwa. Siyama, yau ke ce a gidan nan? Ta yi fari da ido haɗe da cewa ina zo ganin ku ne, ina tunanin ma zan yi 2 days a gidan. Gaban shi ya faɗi, a zuciya ce ballagazar mace kawai, wai 2 days kamar gidan ubanta. Na tsani halin yarinyar nan na rashin kamun kai. My friends, ya dai tunanin me kake yi ne? Ya ce no, ba komai, gajiya ce kawai. Okay, bari zan shiga wajen mami ne. Daidai nan Hala ta fito daga bedroom ɗin mami tana yi mai Ishaq sannu da zuwa, ya amsa haɗe da cewa mami tana ciki ne? Ta amsa i, duk sun tashi sun tafi sallah ne. Ya ce ni ma bari in tafi masallaci in dawo, sai na dawo. Ya yi gaba abin shi yana cewa mutum sai bakar jaraba a ce wai mace diyar musulmi ita ce ke yawo gidajen mutane da rana tsakiya. Kuma ya yi imani da Allah saboda shi ta zo gidan. Ina dalili shi wallahi baya son tana zuwa gidansu. Saboda kullum duk lokacin da za ta zo gidan sai ta shiga ɗakin shi, kuma ya san halinta na biyan maza. Kar wata rana ta zo ta yi mai fyaɗe. Haka yi ta tunanin abin da zai yi mata tana daina kula shi. Gaskiya yanzu rana ta yi balle ya tafi cikin gari. Saboda ya taɓa ɓoye mata ya shiga bedroom ɗin burodin shi kawai sai ta shigo neman shi. Har can da yake ta ga motar shi a waje.
Bayan ya yi sallah kawai sai ya bi ta ƙofar baya wacce za ta hada shi da falon mami. Yana shiga ganin babu kowa a falo kawai sai bedroom direct. Sallama ya aka bashi izinin shiga, kallo ɗaya ta yi mishi ta gane yana tattare da damuwa. Ko ba a faɗa ba ta san me ke damun shi, ta san duk saboda Siyama ta zo gidan nan ne yake wannan ɗaure-ɗauren fuskar. Bayan sun gaisa ta fara jin shi da hira har ta yi ƙoƙarin kawar mashi da damuwar shi. Ce mata zai kwanta a nan. Bata Musa mashi ba saboda ita ma tana tsoron kar a lalata mata ɗa. Sai ta ce to ya tafi ɗayan bedroom sai ya kwanta. Amma kafin nan ya tsaya a kawo mishi abinci.
Wayar Kwaira ta kira ta faɗa mata ta kawo mata abinci a ɓangaren ta. Tana kawo mata, ita kuma har bedroom ɗin da ya kwanta ta kai mishi abinci. Bayan ya ci ya goshi ya wanke bakin shi sannan ya kwanta. A can falo kuwa Siyama tana nan zaune ba ta tashi ba, kuma tana gani kowa ya tafi sallah, amma ita ta ki tashi saboda tana so ta ga shigowar Ishaq. Har ya shigo kuma bata sani ba. Hala ce ta ce, "Anti Siyama, har kin yi sallah?" Ta ce, "In na tafi gida zan yi in yi haɗa da la'asar." Hala ta ce, "Har sai kin tafi gida ma? Ba na ji kin ce 2 days zaki yi a gidan nan ba?" Ta ce, "Oh, sai Prince ya shigo gidan sannan zan tashi." A zuci Hala ta ce, "Hegiya, uban me yaya zai yi da ke yar banza karuwa, kamar ba san iskancin da suke yi ba. Ai ni duka gidansu haushi suke bani, balle ma wannan shegen yayin nata Samar. In ya fara kallo na kamar zai cinye ni. Wai don uban shi har ni zai ce yana so, ko ce mishi aka yi nima irin haihuwar gidansu ce? Ai ko maza sun kare a duniya ba zan auri Samar ba." Ta buga tsaki Siyama ta ce, "Ke Hala, da fatan dai ba da ni kike ba. Dan ni ba ni ɗaukar nonsense ɗinki wanda kike yi ma 'yan gidan nan." Ko ta kanki Hala bata ce mata ba, amma inda da ne ai da sai ta ja mata sharri wajen daɗi. In ma ba jaraba irin ta Siyama ba, daga jin tsoki sai ta ce da ita take. Tashi ma ta yi sai bedroom ɗin su, ta bar Siyama ita ɗaya a falo tana jiran Isa haka. Har aka yi sallar la'asar Siyama tana nan zaune zaman jiran Ishaq, kuma zuwan ta ɓangaren su ya fi nawa, amma ƙofar a rufe take, kuma da alama baya ciki saboda ta yi ta buga mishi ƙofa bai buɗe mata ba. Shi kuma ko da la'asar ta yi aka tashe shi daga can ya fita ta ƙofar baya. Ya yi sallah sannan shafshaf ya yi ɓangaren shi ya watsa ruwa. Cikin shirin fita ya shigo falon, ita kuma cikin sauri ta tashi za ta rungume shi. Cikin ɗaura fuska ya ce mata, "Kul, kar ki soma wallahi, dan wannan jikin nawa ba wanda ake samu ne a kyauta ba. Wannan jikin mace ɗaya ce za ta taɓa shi insha Allah, kuma ita ce matata." Ta ce, "Prince, hugging ɗinka fa kawai zan yi. Kai fa ne mijin da zan aura, menene dan na taɓa ka?" Ya ce, "Bayi, sauri nake yi." Da kallo ta bi shi cike da takaici tana cewa a zuci, "Wallahi Ishaq sai na lashe zamar ka dan ubanka, ko kai kafa kowa zama ustaz." Ko sallama bata tsaya yi da yan gidan ba, ta yi tafiyar ta gida. Ko da ta zo gidan ta iske har daɗin ta yana gidan, ko da ya ga yanayinta sai yake tambayar ta me ke damunta. Ta ce Ishaq ne. Ita gaskiya a saka ranar aurensa da Ishaq. Take Samar ma ya ce shi ma a saka ranar auren shi da Hala. Ta kwana gidan sauƙi. Ai in dai Hala bata gama karatu ba, amma duk da haka zan yi wa Alhaji Mansur din magana. Rungume su Siyama da Samar suka yi cikin jin daɗi sannan furucin na daɗin su. Siyama ce ta ce, "Gaskiya yau akwai party irin wannan daddaɗan story. Kai, gaskiya dole yau mu yi casu. Gaskiya kam za mu yi casu domin wannan ranar ta daban ce, special ce." Samar ya faɗa shi ma cikin jin daɗi, domin har ya fara hango ta a matsayin matarsa suna making love. Alhaji Mansur da Hajiya Batula shiga cikin yaran suka yi suna ta faɗar irin kashe kuɗin da za su yi a bikin. Wato dai suna ta yaɓe raɓari. Fadila dai bata iya ce musu komai ba domin ba ƙaramin haushi hakan ya bata ba. Sai dai babu yadda za ta yi, iyayenta ne tare da yayyanta. Don haka ta tashi ta nufi bedroom ɗinta, tana shiga kiran handsome ɗinta ya shigo wayarta. Take ɓacin rai da damuwar da take ciki suka kau a lokaci guda. A lokaci ɗaya ta manta da su suka shiga zuba love abinsu hankalinsu a kwance. A ɓangaren Aliyu kan alhamdulillah, domin karatunsu ya miƙe yadda ya kamata. Komai na tafiyar masu normal, ba su da wata damuwa a ɓangaren karatunsu. Sai dai abin da ba a rasa ba, don ba ƙaramin mai da hankalinsu suke ba, sun jingina komai sun fuskanci karatunsu. A ɓangaren business ɗin da suka ƙulla a tsakaninsu shi ma alhamdulillahi, domin suna samu sosai, don yanzu kuɗin da suke samu ya lallanka jarinsu gaba ɗaya da suka sa. Yanzu ba shi da wata matsala in aka cire damuwar rashin sanin ina mahaifinsu yake, sai kuma abu ɗaya. Abu ɗaya ne yake addabar rayuwarsa yanzu, bai wuce wata yarinya fannamet ɗinsa ce, wadda suke karatu tare da ita. Tana bala'in son shi, amma shi ko kaɗan ba ta gaban shi, kuma baya son tana shiga huruminsa, amma ita ta makale masa. Shi kwata-kwata mata ba sa gabanta, don ko kaɗan ba sa burge sa, ballantana ma ya tsaya yin wata soyayya da su. Saboda wannan aƙida ta su sa har tsokanar su Habib suke yi suna cewa, "Anya kuwa lafiyar sa kalau kuwa?" Shi dai in suna cewa haka har wani murmushin kawai yake yi. Wani lokacin kuma kiɗa kansa kawai zai yi ya ƙara gaba, ma'ana ya bar musu wajen. Duk wannan jan jikin da yake yi da ita sai da ta san yadda ta yi ta samu hanyar da za ta ɗan samu lokacinsa, domin akwai time ɗin da suka ware wanda in ba su da wani aiki ko lakca sai su yi revision ɗin karatunsu. Fanna cikakken sunanta shine Fatima Muhammad Yusuf. Ana ce mata Fanna, ita dai haifaffiyar garin Kano ce a wani local government ɗan Banta.
Fanna ‘yar gata ce abin kwatance, sai dai irin mai lalata tarbiyya ba. Nutsatsiya ce ita, komai za ta yi tana yin sani cikin kamun kai da natsuwa. Ko son take yi wa Aliyu ba ita ce ta furta masa da bakinta ba, shi ya gano hakan shine yake ta kaucewa. Tunda Nabil ya kyalla ido ya ganta, ya ji ya kamu da masifaffiyar ƙaunarta, dan ya ce soyayyar tana tsufa amma ƙauna ba ta tsufa, dan haka yake ƙaunarta. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.